الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 11 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 17 a wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma a wannan shekara ɗin, kuma muna karatu ne a cikin Suratul Baƙara. Yau ɗin insha Allahu za mu tashi ne akan aya ta 168, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kulu, ku ci, mimma fil ardi, abin da yake cikin duniya baki ɗaya, halalan, a matsayin yana kasancewar a matsayin kasancewarsa halak, tayyiban. Me ake nufi da tayyib? In ka koma cikin Ma'alimut Tanzil, zaka tarar da Imamul Baghawi yana cewa at-tayyibu at-tahir, tsarkakakke. Wasu daga cikin malamai suka ce ma yustatabu wa yustaladhu, abin da ake sansa ake jin daɗinsa shine at-tayyibu, in ji waɗansu mutane. Malamai suka ce, waɗannan ɗin suka ce al-muslim yastatibul halala, shi kuwa musulmi zaka tarar da shi yana so, yana jin daɗin abin da yake halak ne, wa ya'aful harama, kuma zaka tarar yana ƙyamar haram. Zaka tarar rago nama ne, kare ma nama ne, amma sai ga mumini yana son naman rago amma yana kyamar naman kare. Saboda me? Saboda an haramta masa cin kare. Ba wani dalili ne yasa ba, kawai haramun ne shine yasa yake wato ainihin kyamarsa. To suka ce shi musulmi zaka ga yana son abin da Allah ya halatta, kuma ga yana kyamar abin da Allah ya haramta. Kenan abin da ake jin daɗinsa shine abin da Allah ya halatta ɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce ma ahallahu ash-shar'u, abin da shari'a ta halatta shine tayyiban. In ka koma dai cikin Ma'alimut Tanzil ɗin a wajen Imamul Baghawi, zaka ga yana cewa ita wannan faɗin Allah, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ice nazalat fi Thaqif, ta sauka ne dangane da Thaqif wa Juza'a wa Amir bin Sa'sa'a wa Bani Mudlij. Wannan akan saboda su wannan aya ta sauka. To me ya faru? Ice fi ma harramu ala anfusihim min al-harfi wal an'ami wal bahirati was sa'ibati wal wasilati wal hami. Kawai wasu nau'in dabbobi da wasu nau'in kayan noma kawai sai suka ce wannan haramun ne a gare su su ci.
Ba Allah ne ya haramta ba, kawai su ne suka haramta wa kansu. Sai Imam al-Baghawi ya ce fal halalu ma ahallahu shar'u tayyiba, abin da yake halak shine abin da shari'a ta halatta shi. Shi yasa muka yi bayani jiya akan cin doki da kuma haɗarin wani haka kawai ya zo da molanka ya ce wai cin doki haramun. Su kansu magabatan da suka tafi akan haramci ana musu uzuri ne a yi musu addu'a, amma bayan kai hadisan manzon Allah sun riske ka na halaccin cin doki, sannan duk da haka ka dage ka ci gaba da cewa wai haramun ne cin doki, wannan yana nuna iya shegenka. A daidai lokaci guda kuma kana halatta wa wasu cin gafiya, kuma kana cewa cin doki haramun. Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytani, wala tattabi'u, kada ku dinga bin khutuwat, umarni ko kuma zungura ko kuma yaudara ko kuma kururuwa ko kuma hanya ta ash-shaytan, ta shaytan. Allah ya ce innahu, ku sani shi ɗin, lakum, a gare ku shi shaiɗan, aduwwun mubin, maƙiyi ne mabayyani. Shi yasa Allah ya ce fattakhizuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi abin gaba. Allah ya ce innama ya'murukum bisu'i, sani dai kaɗai shaiɗan yana umarta ku ne bisu'i, da mummuna, wal fahsha'i, da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Shedan ne yake ziga ku kuna faɗa dangane da Allah abin da ba ku da ilimi akai. Haka kawai wa'annan dabbobi sai ku ware su, wai ku ce haramun ne cin kaza a kanku, halak ne cin kaza, bayan ba Allah ne ya faɗa ba. To wannan kururuwar shedan ce. Allah bai haramta cin doki ba, ka zo ka ce haramun ya kana faɗa ma da wanda suke ci, sai ka kaga wannan kururuwar shedan ce. A daidai lokaci da kuma za ka tarar da abin da kuma Allah ya halatta haramta, wasu kuma suna halattawa. Kamar wani sashi na 'yan ƙur'aniyun suka ce duk ƙur'ani ba su ga inda Allah ya haramta cin kare ba, saboda haka da matar wani ta haihu a cikinsu sai suka yanka mata kare, da shi aka yi wa ɗan hakika. A kuma saboda 'yan iska ne ko ina kuma suka ga an ce in an mace ta haihu a yanka mata kare kuma a ƙur'ani, uhu. Amma shi haka ɓata ike da. Imam Ibn Kathir ya ce lamma bayyana ta'ala annahu la ilaha illa huwa, yayin da a cikin ayoyin da suka gabata Allah ya bayyana cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, wa annahu almustaqillu bil khalqi, kuma shi kadai shine yayi halitta, shara'a yubayyinu annahu ar-razzaq, sai kuma ya ci gaba da yi mana bayani cewa shine fa kuma yake azurtawa li jami'i khalqihi, ga halittunsa baki ɗaya. Fa zakara fi maqamil imtinani, ya ambata a matsayi a bigire na bayanin ni'imarsa ga bayi cewa annahu abaha lahum ay ya'kulu mimma fil ardi. Daga cikin ni'imar Allah gare mu, Allah ya halatta mana mu ci duk abin da wato ainihin yake ban ƙasa, fi hali kaunihi halalan min Allah tayyiban, halin kasancewar wannan abu halak kuma mai kyau a gare mu daga gurin Allah. Ai abin da Allah yake nufi mustataban fi nafsihi, abu ne wanda yake da daɗi a kan kansa, ghaira darin, kuma ba mai cutarwa ba, lil abdani, ga jiki, wala lil uquli, kuma baya ba mai wato ainihin cutar da hankali ba. Kaga shi yasa aka haramta shan duk abin da yake bugarwa, duk abin da yake sa maye, saboda yana cutar da hankali. Sannan kuma daga nan zaka gane da aka ce ghaira darin lil abdani, ashe duk abin da muka tarar yana cutar da lafiya, yana cutar da jikin ɗan adam, to wannan za a haramta. Kamar taba sigari, wani ba zai ce mana ai taba sigari ai ba bugarwa take ba. Eh, ba bugarwa take ba, saboda haka ba za ta shiga ƙarƙashin kullu muskirun khamrun wa kullu khamrin haramun ba.
Haka ne, ba za ta shiga ba. To kuma babu aya da ta yi magana akan taba, babu da ta yi magana a hadisi da ya magana akan taba sigari. Kuma al'asul fil ashiya al-ibaha, asali a cikin komai halak ne. Wani ya gaya mana wannan, sai mu ce a Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunan. Ita kuma tana cutar da lafiya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan, sai ce tayyiba. Wannan tayyiba din yana nuna ma dole sai ya zama wannan abin baya cutar da lafiyar jiki kuma baya cutar da hankali. Amma in yana cutar da lafiyar jiki, to ba tayyiban ba ne. Kaga sigari dai kenan haramun ce. Imam Ibn Kathir ya ce wa nahahum an ittiba'i khutuwati shaytan, sannan Allah ya hana bayinsa daga bin hanyar shaiɗan. Wa hiya tara'iquhu wa masaliku, hanyar shaiɗan ɗin nan kuma ita ce hanyoyin shaiɗan ɗin da inda shaiɗan ya bi, fi ma adalla atba'ahu fihi, cikin abin da shaiɗan ɗin ya batar da mabiyansa a cikinsa, min tahrimil baha'iri, na halatta wa kansu albaha'ir. Albaha'ir jam'i ne na bahira. Bahira kuma wata macen raƙumi ce, wato ainihin a lokacin jahiliya wa'anda suke idan suka haifi 'ya'ya biyar sai su ware su, a ce wannan ba za a ci namanta ba, ba za a yanka ta ba, ba za a ɗura mata kaya ba, ba za a yi mata kaza ba, ana ba ta wani girma na daban. Ita ce bahira. Albaha'ir jam'in su ne. Wasawa'ib, da kuma haramta wa kansu da suka yi as-sawa'ib. Shi kuma as-sawa'ib shi kuma jam'i ne na sa'ibatun. Ita ma dai macen raƙuma ce wadda suke barinta a lokacin jahiliya su yi bakance a kanta ko kuma dai su yi wani abu nasu daban. Walwasa'il, ita kuma wannan ita ce ake ce da ita alwasila. To wa'annan wasu dabbobi ne da suka haramta wa kansu lokacin jahiliya. To sakamakon haramta wa kansu nan da suka yi ne Allah yake musu faɗa. To menene bambancin su da kuma wanda ya haramta wa kansa doki, cin naman doki? Babu aya, babu hadisi. Allah maɗaukakin Imam Ibn Kathir ya ce wa nahwiha, da ire-irensa, kaman wanda zai haramta wa kansa doki kenan, mimma kana zinatan lahum fi jahiliyatihim, daga abubuwan da suke zina ne, ado ne a gare su lokacin jahiliya, amma suke haramta wa kansu, kama fi hadisi Iyad bin Himarin alladhi fi sahihi Muslim, kamar yadda yake cikin wannan hadisin Iyad a sahihi Muslim daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna kulla malin manahtuhu ibadi fa huwa lahum halal. Allah ya ce duk wata dukiya da na bawa bayina to halakci a gare su. To wannan kuma kaga ayar ita ce abin da aka gina wannan ka'idar kai ta al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asali a cikin komai a rayuwar wanda ba bauta ba, asali halak ne. Asali halak ne mu ci komai, asali halak ne mu sha komai, asali halak ne mu sadu da kowace mace, asali halak ne mu sa kowane irin tufafi. Asali a cikin komai halacci. Sai kuma shari'a ta zo sai ta ce amma a cikin mata bai halatta ka sadu da mace kaza da mace kaza da mace kaza ba, to wannan an ware banda ita. A cikin abin sha bai halatta ka sha kaza ba, to san an ware. Amma duk wanda ba a ce ban da shi ba to halaka ne. Allah ya sa an gane. Ka gane wannan karatun, kada ka je kana faɗa da bid'a, kana cewa ai abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bid'a ne. Wani ya ce ma sun yi awara, ka ce ba su yi ba, sai ce ma to kenan bid'a ne. Sai ka ce to jahili, in ana maganar bid'a ana maganar abu ne a cikin ibada. Duk abin da ibada ne idan kai ana sa ran Allah zai baka lada, to haramun ne kai sai an ce kai. Saboda me? Saboda ita ibada, me ibada ne? Shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, shine duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
To in Allah bai gaya ma baya kai ka san yana so ya yarda da shi? In Annabi bai gaya ma baya kai ka san Allah yana so ya yarda da shi? Ya za ya kasan in na ce kaza, in na yi kaza, Allah yana so zai ma bani lada? Sai in Allah ya gaya ma, sai in manzon Allah ɗan aiken Allah ya gaya ma. Amma ababen da suke su kuma ba ibada ba, na ci da sha da sutura da gurin zama da magana da tsalle da kwanciya da birgima da tambul da kaza, wannan shi kuma asali a cikinsa ba ibada ba ne. Duk abin da ka ga dama ka yi, sai idan Allah ya ce karkai. Shi yasa kaga muke cin awaranmu. Duk wanda ya zo ya ce ai haram ne cin awara, ko haram ne cin kosai, ko haram ne cin wainar kosai, sai wainar gero, sai mu ce to kawo aya ko hadisi da Allah ya haramta. Saboda asali halacci ne, shi da ya ce haram shi zai ka dalili, ba mu wani zai zo ya ritsa ya ce wai sai mun nuna mar ayar da ta halatta cin wainar gero ba. Me hujjan mu? Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Duk abin da yake duniya ku ci, halaka ne a gare ku, matuƙar dai tayyiban, baya cutar da lafiyar ku kuma baya cutar da hankalinku. To wanda ya zo ya ce mana ba za mu ci ba, shine zai gaya mana kuma a ina Allah ya ce kar mu ci wannan. Ana ku ganewa? Imam Ibn Kathir ya ce haka manzan Allah ya faɗa a wannan hadisi da yake cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna kulla malin manahtuhu ibadi, duk wata dukiya da na bawa bayina, fa huwa lahum halal, to halakce a gare su. Wa fihi, a cikin hadisin kuma ya ce wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a, kuma ni na halicci bayina ne suna masu kaɗaita ni da bauta, kuma suna yaƙar shirka, ba su yadda da ita ba. Faja'atuhum shayatin, malam kawai sai shaiɗanun mutane da aljanu suka zo wa bayin nawa, fajitalatuhum an dinihim, suka tumɓuke su daga kan addininsu na kaɗaita Allah da bauta. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, kakalla suka haramta musu abin da na halatta musu. Kaga ashe duk wanda yake zuwa yake haramta abin da Allah ya halatta, to wannan mutumin shedani, shedani. Haka yake gashi a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa Allah madaukakin sarki ya ce wa innahu lakum aduwwun mubin, ya ce shi fa shedan a gare ku adu, abokin gaba ne, adawar kuma mubin, mabayyaniya. Ibnu Kathir ya ce tamfirun anhu wa tahdhirun minhu, Allah ne yake gargaɗinmu daga shedan. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu, yanzu za ku riƙe shi, shi shedan da zuriyarsa na cikin mutane da aljanu, awliya'a, a matsayin majibinta lamari, su ne kuke bin hanyar su, min duni, koma bayana, wahum lakum adu, bayan su ɗin a gare ku makiya ne. Sai Allah ya ce bi'sa na badala, ice tir da musanyan azzalimai su ajiye hanyar Allah su riƙe hanyar shedan. Allah ya ce tir da wannan musanyi da suka yi. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi sawun shedan. Ibn Kafir ya ce wasu daga cikin malamai suna cewa khutuwati shaytan shine kullu ma'siyatin lillah, duk wani sako da za a yi wa Allah, fahiya min khutuwati shaytan, to yana cikin wato ainihin tafarkin shaytan. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce khutuwati shaytan hiya nazaghatu shaytani, zungurar shaytan ke. Wasu daga cikin malamai suka ce a sawunsa dai hanyar shedan ku kiyaye ta. Allah maɗaukacin sarki ya ce innama ya amurkum bisu'i, ku sani fa shi shedan yana umarta ku ne da saɓan Allah, wal fahsha'i, da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, kuma shedan ne yake umartar ku ku ringa magana alqawlu ala Allahi bila ilmin, kuna magana dangane da addinin Allah ba tare da ilimi ba. Ibn Kathir ya ce innama ya amurkum aduwukum shaitan, san dai kadai abin da ake nufi maƙiyinku ne shaitan yake umarta ku bil af'alis sayyi'ati, Da munanan ayyuka. Wa aghlazu minha alfahisha, mafi munin abin da shedan din yake umarta ku da shi shine alfasha, ka zina, kamar zina, wa nahwihi, da kwatankwacinsa. Sai ce wa aghlazu min zalika, kuma mafi munin alfasha kuma shine wa huwa alqawlu ala allahi bila ilmi, shine faɗar magana cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Ashe wanda zai zo yana magana a addinin Allah ba tare da ilimi ba, to gara mazinaci da shi, gara ɗan luwaɗi da shi, gara ɗan kidnapping da shi, gara mai kisan kai da shi. Wanda zai zo yana faɗa ya halatta kaza a addini ba tare da Allah ne ya halatta ba, ya haramta ba tare da Allah ne ya haramta ba, wannan babu ɓarnar da ta kai shi. Shi sa ma Ibnu Kathir sai ce fa yadkhulu fi haza kullu kafirin wa kullu mubtadi'in. Sai ce to duk wani kafiri da duk wani dan bid'a kuma yana cikin masu yin alqawlu ala Allah bila ilmi. Sai Allah ya ce:
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Allah ya ce wa idza, kuma idan qila lahu, aka ce da su maɓarnata, mushrikai da 'yan bid'a, idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar na shari'a bisa koyarwar manzon Allah, bisa fahimtar sahabban manzon Allah, fa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi za ku shirya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sauran al'ummatai suka yi imani da irin abin da ku sahabban annabi kuka yi imani da shi, kun shirya. To idan aka kira su aka gaya musu wannan, sai ka ji sun ce a ƙalu, sai ka ji sun ce bal, bari wannan zance, nattabi'u, mu fa za mu ringa bi ne na ma alfaina alaihi, ai ma wajadna alaihi aba'ana, mu fa za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna kai. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a, yanzu ko da iyayen nasu ba su da hankali, wawaye ne, jakai, jahilai, wala yahtaduna, kuma ba shiryayyu ba ne ba, shikenan sai su kibin koyarwar manzon Allah su bi iyayensu. Wannan sai ya tuna mun wata shekara, sama da shekara 15 da ta wuce, lokacin ina gyaran babur, kafin daina gyaran babur wata wajen shekara 20, ina gyara wani babur. To akwai wani ɗan bid'a ne, shine malamin unguwa, kuma ana tsoronsa, ana ganin matsafi ne. Sai ya zo sai yake taɓa min gashin kaina haka, yana mutsukan gashi, yana ce min wai ɗan shi'a, ɗan shi'a. Sai na ce mar ai shi ɗan shi'a ya san babu mai rigima da shi kamar ni. Sai ya ce wai kaiwa? Sai na ce masa ni ɗan izala. Kazan shi ne abin da yake cakar zuciyarsu. Na ce mar ni ɗan izala. Sai ce maƙiyin manzo ko? Sai na ce mar ai ba maƙiyin manzon Allah kamar mai canja addinin Allah. Sai fusata, ya ga ɗan ƙaramin yaro ya ƙure shi, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa a Kashfu Shubuhat, ice wani ɗan ƙaramin ahlus sunna zai zo ya ƙure bijimin malamin su, babu malamin da suke ji da shi a unguwar kamar shi. Sai ya fusata, ibirin kaɗa, sai ya tafi wajen sauran wa'anda muke tare da su suna zazzaune, sai ya tsaya ike gaya musu, kusan da wanda za ku ringa yin abota, ku dai ku riƙe abin da kuka ga iyayenku da kakanninku suna kai. Ni kuma sai na saki baburin da nake gyara, ni ma sai na zo na jeri da shi. Kowa ba tallan hajarsa yake yi ba, sai na ce to ku zauna a yi ta kifa muku kwando, annabi ake bi ba iyaye da kakanni ba. Nan ma sai iji ba dama, sai ya burin kaɗa, sai ya tafi wajen ogana. Ce malam wane, kaga abin da Dida take gaya mini ko kaga? To ogana kuma yana mugun tsoronsa saboda wai kare matsafi. Ya juya ita fa a fusace, idansa ya kada. Na ce da shi fakiduni jami'an summa la tunziru, ku tari gaba ɗayanku, ba matsafa ba ne ku, ku tari gaba ɗayanku ku yi min kaidi, kada ku ɗaga ƙafa. I juya itafi. Ubangida na ce Dida ka kiyaye kanka.
Za a karɓi.
Saboda yana ganin ina kwana na ya ƙare. Bari in ba ku ku ga abin mamaki. Malam, ba a yi sati 2 ba, ba a yi wata guda ba, kawai sai na gan shi bakinsa ya dawo gefe. Bai ƙara sati ba ya mutu. Gani nan na nan har yanzu. Ɗansa ya gaji rigimar, shi ma muka ringa yin ta da shi. Wataran kawai ina scrolling a gida na Facebook, shi ma sai aka ce min ya mutu. Wai me yasa nake baku wannan labarin? Ba wani ɗan iska da zai iya ma wani abu, ba abin da za su iya ma. Sannan ka kalli yadda aya take magana, kai ka ce a kansa ta sauka. Haka suke, in an ce musu su bi manzon Allah, sai su ku dai ku riƙe abin da iyayenku da kakanninku suke kai. Ko da shi ne ai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an. Allah ya ce yanzu ko da iyayen nasu ba sa hankaltar komai, ana nufin ko da mahaukata ne, jakai. Kaga wannan ashe ana zafafawa wajen da'awa. Ko mahaukata ne iyayen nasu, jahilai, ba su san komai ba, ba shiryayyu ba ne, shikenan sai a bi hanyar da suke kai. To su a wajensu a hakan wai a bi su. Allah maɗaukakin sarki ice to ka gansu wa'annan, wa matsalul ladhina kafaru, misalin waɗanda suka kafircewa Allah ake kiransu zuwa ga gaskiya, ka matsalin lazi yan'iqu, misalin su da misalin ka ya Muhammadu. Haka Imam al-Baghawi ya fassara a Ma'alimut Tanzil, duk da cewa Ibn Jarir yayi wata fassara ta daban, kuma za mu ji fassarar Ibn Kafir. Imam al-Baghawi a Ma'alimut Tanzil yace abin da ake nufi waɗan misalin waɗanda suka kafirci da misalin ka kai da kake kiransu zuwa ga shari'a ya Muhammadu, ka matsalin lazi yan'iqu, kamar misalin wanda yake ne yan'iqu. Yan'iqu daga anna'iqu ne ko kuma annaqu. Menene anna'iqu ko kuma annaqu? Shine kiran dabbobi da za a ga makiyaya suna yi, ana wannan abin. To shine kamasalin lazi yan'iqu, misalinka da misalinsu kamar wanda yake yin wannan sauti ne, makiyayi da yake yi wa dabbobinsa sauti, bima la yasma'u, tare da cewa dabbobin kurame ne, ba sa ji. Dabbar da take, saniyar da take ta kurumci, zazo za ta yi barna, wannan abin da makiyayi zai ringa mata za ta ji? Ba za ta ji ba. Haka za ta je ta yi ɓarnarta. Illa du'a wa nida'a, ba sa iya jin komai, sai dai kawai suna jin sauti ne cewa kana fa yin wani sauti, amma ba sa gane wai me kake so su yi, so kake kar ta shiga gonar mutane, so ba su sani ba. Ya ce misalinka da misalinsu kenan. Allah ya ce summun, ba sa ji, ji na gaskiya, bukmun, kuma ba sa magana, magana ta furta gaskiya.
Kaga wannan kuma zai nuna ma malamin da ya san gaskiya shi ma ya shiru ya ƙi faɗa, zai shiga cikin summun bukumun, ya zama bukumun, ya ja baki baya faɗar gaskiya, umyun, kuma makafi ne, ba sa iya ganin daidai. Duk yanda za a yi musu ba za su gani ba. Allah ya ce fahum la ya'qiluna, kuma su ɗin ba sa hankaltar gaskiya. Imam Ibn Kathir ya ce a waɗannan ayoyi Allah ne maɗaukakin sarki yake bayani, yana cewa wa idza qila li ha'ula'il kafara, idan aka ce da waɗannan kafurai, minal mushrikina, na daga mushrikai, ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar, ala rasulihi, ga ɗan aikensa, watruku ma antum alaihi, kuma ku bar abin da ku kuke kai, min ad-dalali wal jahli, na ɓata da jahilci. Qalu fi jawabi zalika, sai su ce, suna masu ba da amsa dangane da wannan kira da aka yi musu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai su ce a'a, mu dai za mu bi ne ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka tarar da iyayenmu a kai, ai min ibadatil asnami wal andadi, na bautar gumaka da kuma wato ainihin bid'e-bid'e da ɓata da iyayen nasu suke kai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, yana mai yi musu inkari, sai ce awalau kana aba'uhum allazina yaqtaduna bihim, yanzu koda kuwa iyayen nasu waɗanda suke yin koyi da su, wa yaqtafuna atharahum, suke bin hanyar su, la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna, ba sa hankaltar komai kuma ba shiryayyu ba ne. Ai abin da ake nufi, laysa lahum fahmun wala hidaya, koda ba su da fahimta ta fahimtar daidai, kuma su ɗin ba shiryayyu ba ne, a haka za a rufe ido a bi su. Sannan sai Allah ya buga misali, ice wato ainihin i buga misali, ike cewa lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu sau'i, kamar yadda yake faɗa a nan, lillazina la yu'minuna bil akhirah, ga waɗanda suka ƙi su yi imani ko kuma ba sa imani da lahira, mathalu sau'i, mummunan misali ai nasu ne. Allah ya ce a nan wajen wa mathalul ladhina kafaru, abin da ake nufi fi ma hum fihi min al-ghayy, misalin kafirai dangane da abin da suke ciki na ɓata, wa dalali wal jahli, da jahilci, kamasalil lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nida'a. Ibn Kathir ya ce kaddawabi, kamar dabbobi ne, as-sarihati allati la tafqahu ma yuqalu laha, kamar dabba ce wadda ba ta fahimtar abin da ake gaya mata. Bal iza na'aqa biha ra'iha, kai bari wannan zance, idan me wato ainihin kiwonta ya mata tsawa irin wadda makiyaya suke yi wa dabbobi, ai da'aha, ikirata, ila ma yurshiduha, zuwa ga abin da zai taimake ta, la tafqahu, wannan dabba ba ta fahimta, ma la tafqahu ma yaqulu wa la tafhamuhu, ba ta fahimtar abin da yake faɗa kuma ba ta fahimtar zancen shi wannan makiyayi din. Bal innama tasma'u sautahu faqat, san dai kadai ita dai tana ji ne kawai yana wani sauti, amma me yake nufi ba ta fahimta. To misalin su kenan. Wasu daga cikin malamai suka ce, wanda shine abin da Ibn Jarir at-Tabari ya tafi akai, innama haza masalun duriba lahum fi du'aihim al-asnama. Suka ce a'a, abin da ake nufi da wa masalul ladhina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nida'a, misali ne ake buga musu dangane da kira da roƙo na gumakansu da suke, roƙon kabari da suke, roƙon shehunai da suke yi, shine ake buga musu misali cewa misalin wannan kira da kuke yi musu, allati la tasma'u, kamar misalin kiran gumakanku ne da kuke da kabari da matattu da ba sa ji, wala yubsir wala taqilu shay'a, ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa fahimtar komai cikin roƙon da kuke yi.
Ikhtarahu Ibnu Jarir. Ibnu Kathir ya ce wannan shine abin da Ibnu Jarir ya tafi akai, ya ce wal awwalu aula. Amma shi Ibnu Kathir yake cewa a'a, magana farko ita ce tafi, amma kuma zaka iya haɗa su baki ɗaya ka ce duk ayar za ta iya ɗaukan su. Li'annal asnama la tasma'u shay'an, saboda gumaka ai babu abin da suke ji, wala taqiluhu, kuma ba sa fahimtar komai, wala tubsiruhu, kuma ba sa ganin komai, wala tabqasha laha wala hayata fiha, kuma ba sa iya taba komai, kuma ba ma rayayyu ba ne ba. Summun, ba sa ji, bukumun, ba sa magana, umyun, ba sa gani. Ay summun an sama'il haqqi, kurame ne dangane da wato ainihin a jin gaskiya. Bukumun, bebaye ne, la yatafawwahuna bihi, ba sa iya faɗar gaskiya. Umyun, makafi ne, an ru'yati tariqihi wa maslakihi, makafi ne, ba sa ganin hanyar gaskiya. Fahum la yaqiluna, su ɗin ba fa sa fahimta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai Ibnu Kathir ya ce abin da ake nufi la yaqiluna shay'an wa la yafhamunahu, ba sa fahimta, ba sa hankaltar komai, kuma ba sa fahimtar komai, kamar yadda Allah yake cewa wallazina kazzabu bi ayatina, tabbas kuma waɗanda suka ƙaryata, suke ƙaryata ko kuma suka ƙaryata ayoyinmu, summun, wa'annan bekura bebaye ne, ba sa jin gaskiya, wa bukumun, ba sa iya furta gaskiya, fi zulumati, a cikin dufai na ɓata. Allah ya ce mai yasha illahu yudlilhu, wanda ya ga Allah ya ga dama sai ya batar da shi, wa mai yasha, wanda kuma Allah ya ga dama, ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai Allah ya sa shi akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe ya shiryar da shi. Wannan yana nuna ashe idan ka ga mutum ya ɓata, Allah ne ya ɓatar da shi da adalcinsa. Idan kaga kuma mutum ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi da ni'imarsa a gare shi subhanahu wa ta'ala. Kai dai menene a kanka wanda kake bayanin gaskiya, kake aiki irin na manzon Allah? Shine bayanin gaskiyar. Wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. Babu abin da yake kan manzo sai dai ya isar da saƙon Allah. Allah ya ce wa manzo Allah innama anta munzir, sani dai kaɗai kai ɗin mai gargaɗi ne. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba a hannunka shiryar su take ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama, kai dai kai bayani kawai. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga cikin daɗaɗa na abin da muka azurta ku da shi. Washkuru, ku dinga yi mana ashukuru. Mun yi bayani me ake nufi da ashukuru lokacin da muka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku ringa yin ashukuru ga Allah matuƙar dai Allah shi kuke bautawa. Allah ya ce innama, sani dai kadai abin da Allah ya haramta muku, harrama alaikumul maita, Allah ya haramta muku mushe ne, waddama, da addama. Imamul Bagawi ya ce ana nufin addamul jari, jini mai gudana, kamar yadda Allah yake cewa audaman Masfuha, ko jini mai kwaranya, an haramta muku shi. Wa lahmal khinziri, haka an haramta muku naman alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi ba ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ma haramun ne. In ji Imamul Bagawi ya ce, ma zubiha lil asnami wa tawagit, abin da aka yanka wa gumaka da waɗansu ababen bauta ɗin ba gumaka ba, kamar abin da za a yanka wa aljanu ko yankan da za a yi shi don raya wata bida'a. Wannan duk wa ma uhilla bihi li ghairillahi. Faman turra ghaira bagin, Allah ya ce faman turra, duk wanda ya tsinci kansa cikin matsi na zai iya rasa rayuwarsa sakamakon rashin abinci, ghaira bagin, ba a cikin zalunci ba, wala adin, ba tare da ƙetare iyaka ba, to fala ithma alaihi, to babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafarar zunubai ne kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Ibn Kathir ya ce, ya ƙulu ta'ala amiran ibadahu almu'minina bil akli min tayyibati ma razaqahum ta'ala. Allah ne maɗaukakin sarki yake magana yana mai umartar bayinsa muminai zuwa ga su dinga cin daɗaɗan da Allah ya azurta su da shi, wa ayyashkuruhu, kuma su ringa gode masa ta'ala ala zalika, akan wannan ni'ima da ya musu, in kanu abidahu, idan da gaske ne su ɗin su bayinsa ne. Yace wal aklu min al halali sababun litaqabbulid du'a'i, mutum yayi ƙoƙari kuma ya ringa cin halak, wannan sababi ne na karɓar addu'a, wal ibadati, da kuma ibadar bayi. Kama annal akla min al harami, kamar yadda kuma cin haramun yamna'u qabulad du'a'i wal ibada, yana jawowa Allah ya ƙi karɓar addu'ar mai addu'ar, ko kuma ya ƙi karɓar addu'ar mai cin haram ɗin, ko kuma ya ƙi karɓar ibadar sama. Ya ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ayyuhan nas, inna Allah tayyibun, ya ku mutane ku sani Allah fa tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, kuma Allah baya karɓa sai tsarkakakke. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina, kuma ku sani cewa shi fa Allah amara almu'minina, ya umarci muminai, bima amara bihi almursalina, da abin da ya umarci manzanni. Faƙala, sai ya ce da su, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Allah ya ce da manzanni, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, wa'malu saliha, ku ringa aiki nagari. Haka ya gaya wa manzanni. To irin wannan umarnin da ya musu, ya ce inni bima ta'maluna alim, ni dangane da abin da kuke aikatawa masani ne. To ya yi irin wannan umarnin kuma ga muminai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ci daga daɗaɗan ababen da muka azurta ku. Manzo Allah ya ce thumma zakara ar-rajula yudilu safara. Mai ruwa ya ce sannan sai ya ambaci wani mutum da ya doguwar tafiya, ash'atha aghbara, ya yi buɗu-buɗu, ya yi ƙura saboda hali da wahala ta tafiya. Ya muddu ya daihi, yana ɗaga hannunsa ila sama, zuwa ga sama, yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Ubangijina, ya Ubangijina, ka bin kai min kaza, ka bani kaza, yana roƙon Allah. Sai Annabi ya ce wa mat'amuhu haram, amma abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa ma haramun ne, wa ghuzziya bil harami, kai an ɗau nauyinsa nema da haramun, Sai Allah, annabi ya ce, fa anna yustajabu lidhalika? To ta ya za a yi Allah ya amsa addu'ar wannan, in ji manzon Allah. Wannan yana nuna kenan wanda yake ci ya sha haramun, Allah zai ki amsa addu'arsa. Ibn Kathir ya ce, yayin da Allah ya yi ni'ima ta'ala da arziki ga bayinsa, wa arshadahum ilal akli min tayyibihi, sannan ya shiryar da su zuwa ga su ringa cin daɗaɗa ababen da ba za su cutar da lafiyarsu ba cikin arzikin da Allah ya musu, zakara annahu lam yuharrim alaihim, sai kuma Allah ya bayanin cewa shi fa bai haramta musu komai ba, min zalika, na daga cikin daɗaɗan nan, illal maitata, in ba mushe ba, wahiyar lati tamutu hatfa anfiha min ghairi tazkiyatin. In an ce almaita, shine dabbar da asalin cinta halak ne, amma sai ta zo ta mutu a kan kanta bayan ka ta akai ba. To wannan ita ce almaita, ita ce muke cewa mushi, to haramun ce. Wa sawa'un kanat munkhaniqatan aw mawquzatan aw mutaraddiyatan aw natihatan aw ada alaiha sab'u, duk ta inda ta mutu bayan ka ta aka yi ba, ba za a ci ba. Sai ce wa qad khassasa al-jumhuru min zalika maitatal bahri liqaulihi ta'ala. Amma sai dai malamai sun ce amma banda mushe na ruwa. Idan dabbar da a ruwa take rayuwa, asalinta ita a ruwa take rayuwa, sai ta mutu, to wannan za a ci ko ba za a ci ba? Suka ce su za a ci. Saboda me? Suka ce wannan ayar tana taksisinta, faɗin Allah, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu. Wannan yana nuna banda wanda take ta ruwa. Alama sayati insha Allah. Ibnu Kathir ya ce za mu zo mu tattauna akan wannan ayar, tana can a Suratul Ma'ida. Wa hadisul ambar, da kuma hadisin al'ambar, hadisin wannan katon kifi da sahabbai suka je suka samu mushensa a bakin ruwa, suka tare a gurin malam, suka yi ta gyara shi, sai da suka yi ƙiba, suka yi mulmul, sannan suka ɗebo guzuri suka taho da shi. Wa fil musnadi wal Muwatta was sunani qawluhu alaihi salatu wassalam fil bahri, da abin da yake cikin Sahihul Bukhari, da yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, da yake cikin Muwatta da sauran sunan, annabi ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Annabi ya ce shi fa ruwan teku, shi fa ruwan teku, at-tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne, alhillu maitatuhu, mushansa halak ne. A wannan ruwan menene? Ma'ul bahari ne, ruwan teku. Yaya ruwan kogi? Yaya ruwan tafki? Sai a koma wajen malamin fiqh. Thumma abaha ta'ala tanawula zalika inda darura. Sannan sai Allah ya halatta cin mushan, shi mushan Allah ya kuma halatta ci in aka tsinci kai a cikin larura. Shine famani turra, ai famani turra. To summa abaha ta'ala tanawula zalika inda darura wal ihtiyaji ilaiha inda faqdi ghairiha, in aka rasa wani abu sai mushe din, kuma ana neman a rasa rai, min al at'imati. Fa qala, sai Allah ya ce faman turra ghaira bagin wala adin. Ai abin da Allah yake nufi fi ghairi bagin, idan mutum ya tsamu kansa cikin kunci da yunwa, yana neman ya rasa rayuwarsa, kuma babu abinci sai mushi, amma fi ghairi baghin wala udwanin, cikin abin da ba zalunci ba kuma ba ƙetare iyaka ba, wa huwa mujawazatul haddi, shine ƙetare iyaka, to fala ithma alaihi, to babu laifi a kansa, ya iya cin wannan mushe din. Ai fi akli zalika, ici mushe din. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce faman turra ghaira bagin wala adin, abin da ake nufi da faman turra ghaira bagin wala adin, ay qati'an lisabili, Idan dai ba yana harkar fashi ba ne ba ya rasa abincin. Abinda Imam Mujahid yake nufi, wani ne ɗan fashi ya tafi daji yana tara mutane yana musu fashi, sai Allah ya sa ba wanda ya zo, bai samu kayan da zai sata ba, kuma ga yunwa yana nema ya mutu, sai kuma ya ga mushen kare, ya halatta ya ci? Ya ce a'a, bai halatta ba, ai wannan ɗan fashi ne. Allah kuma ya ce famani ɗurra fi ghairi bagin wala adin. Allah ce ya famani ɗurra kai ghaira bagin wala adin, wanda ya shiga cikin wannan yanayi ba ɗan fashi ba ne shi, ba a bisa zalunci ba, to wannan ya iya abun. Au mufariqan lil a'imma, ko kuma wanda ya fito na fito da shugabanni, fito na fito da shugabanni, ya ja dinga ikoma daji, sai suka rasa abincin da za su ci, yunwa tana nema ta kashe su, ya halatta su ci mushi? Aka ce ban da su a cikin wannan sauƙi da aka yi. Au kharijan fi ma'siyatillah, ko kuma wanda ya fita ya tafi saɓan Allah ne. Sun fita za a je sato wani, za a je sato shanun mutane, za a je fashi, zai je zina, sai abincinsa ya ƙare, guzurinsa ya ƙare a hanya, ya rasa abin da zai ci, yana nema ya mutu saboda yunwa, ga kuma mushi. Malamai suka ce to ban da shi. Falahu a'a falahu wa man kharaja bagiyan aw adiyan, wanda ifita yana mai ƙetare iyaka, azzalimi, aw fi ma'siyatillah, ko ya fita yana mai saban Allah, to fala rukhsata lahu, babu sauƙi a gare shi. Wa in turra ilaihi, wa kaza ruwiya an Sa'id bin Jubair, koda kuwa yana ƙoƙarin rasa kan ransa, haka aka rawaito a wajen Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair. Wa qila fi qawlihi, kuma ana cewa cikin faɗin Allah, wala adin, yaqulu la ya'du bihi halal, abin da ake nufi kada ya ƙetare halak. Wa qila ghayra bagin fil maita wala adin fi aklihi. Malamai haka wasu suka fassara. Ba nan ya kamata mu tsaya a karatun wannan shekara ɗin. Yau za mu rufe karatu insha Allah. Na cikin me? A agwagwa ba a ruwa take rayuwa. Duk dabbar da ba za ta rayu ba in an fito da ita waje, ita ake magana. Na mushe ce agwagwa, tana mutuwa mushe ce, ba ta cikin dabbobin ruwa.
Sama take tashi.
Idan kuma aka ce agwagwa mushen wai dabbar ruwa ce, to saniya ma dabbar ruwa ce, ai tana shiga ruwa ta wankanta kuma ta gama ta fito. Ita ma in ta mutu kenan sai a ce ba ta yi mushe ba. To a nan za mu tsaya a karatun wannan shekarar. Allah muke roƙo abin da muka yi karɓa, isa mana a mizanin kyawawan ayyukanmu.